A cikin shirin namu na yanzu za ku ji cewa Bankin Duniya ya ce Najeriya ta samu rancen dala biliyan 1.95 a cikin watanni 4 na farkon gwamnatin Shugaba Bola Tinubu, wani lamari da wasu ke bayyana damuwa a kai. To ko me masana harkokin tattalin arziki ke cewa?
A taƙaice dai Najeriya ba za ta daina cin bashi ba, sai dai kawai abin da muke ta ƙoƙari mahukunta su farga shine yawan bashin nan fa yana da iyaka, sannan kuma yawan kuɗin da muke biya, wanda muke biyan bashin da shi, kullum yana yin ƙasa ne.
Bayan haka za ku ji cewa yayin da 'yan adawa a ƙasar Kamar suka fara yin kira ga Shugaba Paul Biya a kan kada ya nemi tsayawa takarar shugaban ƙasa a zaɓe mai zuwa saboda shekarunsa, 'yan jam'iyyarsa sun mai da martani.
Idan shugaban ƙasa yana da lafiyan shi, yana da fusahan shi, ba abin da zai hana shi tsayuwa a takarar shugaban ƙasa mai zuwa ƙasar Kamaru. A Afirka, idan dattijo ya zama dattijo sosai, a nan ne Allah yake ba shi ilhama da fusahan tafiyar da ƙasa.
To muna tafa da ƙarin bayani nan gaba. Sannan kuma za mu kawo muku rahotonmu na musamman akan korafin wasu mazauna yankunan da ke da ma'adanan ƙarƙashin ƙasa a arewacin Najeriya da kuma labaran wasanni. Amma kafin nan sai a gyara zama a saurari labaran duniya.
Masu sauraron mu, barkanmu da wannan lokaci. Da alama babu makawa kan rufe ayyukan gwamnatin Amurka a ranar Lahadi, yayin da Majalisar Dattawa da ta Wakilai ke ci gaba da samun saɓani kan girman kasafin kuɗi na tsawon watanni 12 masu zuwa, da ci gaba da ba da taimako ga Ukraine don yakar Rasha, da kula da shige da fice a kan iyakar Amurka da Mexico, da jin daɗin jama'a, da kuma shirye-shirye don taimakawa Amurkawa talauta. Majalisar Dattawan da ke da rinjayen 'yan jam'iyyar Democrat tana aiki kan shirin samar da kuɗaɗe na mako 7 wanda zai sa gwamnati ta ci gaba da aiki zuwa tsakiyar watan Nuwamba don baiwa 'yan majalisar ƙarin lokaci domin daidaita matakan kasafin kuɗi har zuwa watan Satumbar shekarar 2024. Sai dai kakakin majalisar Kevin McCarthy, wanda ke da 'yan jam'iyyar Republican masu rinjaye a zauren majalisar wakilai, tuni ya ƙi amincewa da kaɗa ƙuri'a kan shirin majalisar dattawan. A madadin haka, majalisar ta kaɗa ƙuri'a a yammacin jiya Alhamis kan gyare-gyare ga ƙudurin kasafin kuɗin na tsawon shekara guda ga hukumomin gwamnati huɗu. Kasafin da majalisar dattawa da wuya ta amince da shi, kuma ba zai iya hana rufe ayyukan gwamnati ba a daren gobe Asabar. Hukumomin gwamnati da safiyar jiya Alhamis sun fara sanar da ma'aikatansu cewa za a iya dakatar da su daga zuwa aiki. Akalla mutane 42 ne suka mutu yayin da wasu da dama suka jikkata a kudu maso yammacin Pakistan a yau Juma'a, lokacin da wani bam da ake kyautata zaton na ƙunar bakin wake ne ya tashi a wani jerin gwano na addini, kamar yadda 'yan sanda da kafafen yada labaran ƙasar suka bayyana. Shaidu sun ce harin da aka kai a kusa da wani masallaci da ke Mustang a gundumar da ke fama da tashe-tashen hankula a lardin Balochistan ya auna wani gangamin mabiya addinin Musulunci wajen bikin maulidin tunawa da ranar haihuwar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ministan harkokin cikin gida na Pakistan Sarfaraz Ahmad Bugti ya yi Allah wadai da mummunan harin ta'addancin da aka yi wa masu ibada, yana mai cewa 'yan ta'adda ba su da imani ko addini. Kawo yanzu dai babu wata ƙungiya da ta ɗauki alhakin kai harin a gundumar da ke cike da ayyukan mayaƙan da ke da alaka da wani yanki na ƙungiyar ta'addanci ta IS mai suna Islamic State Khorasan mai kai hare-hare. To ana shan labaran ne daga nan sashen Hausa na Muryar Amurka a birnin Washington DC. A yau Juma'a hukumar kula da ƙananan yara ta Majalisar Ɗinkin Duniya UNICEF ta bayar da rahoton cewa adadin mutanen da ke mutuwa a kan hanyoyin 'yanci rani a tsakiyar tekun Mediterranean ya ninka sau uku a 'yan watannin nan idan aka kwatanta da bara. A taron manema labarai da aka gudanar a birnin Jamba, jami'ar hukumar kula da 'yan gudun hijira da bakin haure ta UNICEF a yankin Turai da tsakiyar Asiya, Regina De Dominicis, Ta ce a tsakanin watan Yuni da Agusta na wannan shekara, akalla mutane 990 ne suka mutu ko kuma suka ɓace a hanyar tsakiyar tekun Mediterranean mai hatsarin gaske tsakanin arewacin Afirka da Turai, idan aka kwatanta da mutane 334 da suka mutu a lokaci guda a shekarar 2022. Yayin da hukumar bata bayar da wani adadi na daban da ke nuna adadin yaran daga cikin waɗanda suka mutu ko suka ɓace ba, hukumar ta ce ƙananan yara 11,600 da ba sa tare da magabatansu ne suka tsallaka tsakiyar tekun Bahar Rum zuwa Italiya tsakanin watan Janairu zuwa tsakiyar watan Satumba na wannan shekara, ƙaruwar kashi 60 cikin 100 idan aka kwatanta da shekarar da ta gabata. A ranar 30 ga watan Satumba ne dai aka cika kwanaki 30 da sojojin Gabon suka yi juyin mulki tare da kawo ƙarshen mulkin shekaru kusan 60 na iyalin Bongo. Sai dai sojojin da suka yi juyin mulkin suna fuskantar zanga-zangar yau da kullum daga ƙungiyoyin kwadago da ma'aikata da ɗalibai, waɗanda a yanzu haka suke neman a inganta rayuwa a ƙasar ta yammacin Afirka mai arzikin man fetur. A yau Juma'a tashar talabijin ta ƙasar ta bayar da rahoton cewa masu ɗauke da cutar kanjamau sun gudanar da zanga-zanga a cibiyar kula da cutar da ke Libreville, babban birnin ƙasar, a wannan makon. Alin Oyono, mai magana da yawun masu zanga-zangar, ya ce majinyata na fama da matsanancin ƙarancin maganin cutar, kuma masu fama da cutar ba sa samun tallafi na yau da kullum daga gwamnatin Gabon. Su ma alƙalan ƙasar sun yi zanga-zanga a wannan makon, inda suka buƙaci a ƙara musu albashi. Gamen Guma Ela, shugaban ƙungiyar alƙalai, ya ce shugaban mulkin sojan ya gana da alƙalan da ke yajin aiki a wannan makon.
Labaran duniya aka saurara daga nan sashen Hausa na Muryar Amurka a birnin Washington DC. To yanzu kuma sai ɓangaren rahotanninmu. Bankin Duniya ya wallafa a shafinsa na yanar gizo cewa Najeriya ta samu rancen dala biliyan 1.95 a cikin watanni 4 na farkon gwamnatin shugaba Bola Tinubu, a daidai lokacin da ake fargabar karuwar basussukan da ƙasar ke fama da su. Ƙwararru a fannin tattalin arziki da zamantakewar bil'adama sun bayyana mabambantan ra'ayoyi game da batun a cikin wannan rahoton da wakiliyar Muryar Amurka Madina Dauda ta aiko mana.
Ga 'yan Najeriya da dama, tsawon shekaru na lalata ababen more rayuwa da karuwar rashin aikin yi da matasa kashi 70% ke fama da shi ya haifar da dagula al'amura a duk lokacin da suka ji gwamnati ta karɓo bashi. Shugaban ƙungiyar Muryar Talaka ta jihar Yobe, Sale Bakuru Sabon Fegi Damaturu, yana cikin masu irin wannan tunanin.
Wannan abu gaskiya abu ne wadda ya kamata mu 'yan Najeriya mu yi tunani, kuma ya zo mana da mamaki sakamakon ganin yadda ƙasar take cikin wani hali na haƙula'i wadda babu wani tallafin da talaka ya karɓa na samun sauƙin rayuwa. Har a ce shugaban ƙasa ya ci wannan bashi, to me yayi da shi, me yayi da kuɗin, me yayi da su? Mu da talakawan Najeriya ba mu gani a ƙasa ba.
Amma ga malami a jami'ar Abuja kuma masanin harkokin diflomasiya ta ƙasa da ƙasa, Dr. Faruk Bibi Faruk, ya bayyana ra'ayinsa cewa ciwo irin wannan bashi dama jari hujja ce.
Shi bashi ai ciniki ne, hannu biyu ne da shi, da mai nema ya karɓa da kuma mai nema ya bayar. Saka wanda yake neman bashi ya karɓa shine sai ya rinka ganin kama taimako yake nema saboda yana da wata buƙata da zai biya. Wanda ko zai ba da bashi, ai shi kasuwa yake nema, ya bayar da kuɗi ya samu kuɗin ruwa da wasu abubuwan da za su iya biyo bayan kuɗin ruwa, ya ƙara shi ma jarinsa. To saboda haka idan mutane aka kalli bashi tsakanin ƙasa da ko ƙungiyoyin tattalin arziki na duniya ko bankunan duniya ko ba su ba da bashi a duniya, sai a ga cewa ai wa'annan masu ba da bashin su kasuwa suke nema, su kuma wa'annan da suke neman bashi su ne suke nuna taimako suke so.
To sai dai ga masanin tattalin arziki Yusha'u Aliyu, yana ganin abu ne mai wuya Najeriya ta daina ciwo bashi.
A taƙaice dai Najeriya ba za ta daina cin bashi ba in dai tana da mu'amala da babban bankin duniya, kuma tana da mu'amala da babban hukumar lamuni ta duniya da kuma Manya-manyan bankuna wanda ta zuba jarirrika, musamman babban bankin Afirka wanda ake cema Africa Development Bank. Saboda haka Najeriya za ta ci gaba da cin basussuka, sai dai kawai abin da muke ta ƙoƙari mahukunta su farga shine yawan bashin nan fa yana da iyaka, sannan kuma yawan kuɗin da muke biya, wanda muke biyan bashin da shi, kullum yana yin ƙasa ne.
Na yi ƙoƙarin ji ta bakin gwamnati, amma ƙoƙari na ya ci tura. Bankin Duniya ya ce basussukan kashi uku ne. Dala miliyan 700 an bayar domin bunƙasa ilimi ne. Ta farfaɗo da wutar lantarki kuma dala miliyan 750. Sannan dala miliyan 500 domin bunƙasa ilimin 'ya'ya mata. Madina Dauda, Muryar Amurka daga Abuja, Najeriya.
A gaida Madina Dauda. A ƙasar Kamaru, 'yan adawa irin su Elembe Lobe sun yi kira ga shugaban ƙasa Paul Biya a kan kada ya nemi tsayawa takarar shugaban ƙasa a zaɓen ƙasar mai zuwa. In so samu nema wani daga yankin jihohin da ke magana da harshen Ingilishi a ƙasar ya maye gurbinsa. 'Yan jam'iyyar CPDM mai mulki sun mai da martani. Wakilin Muryar Amurka Muhammad Bashir Ladan na ɗauke da ƙarin bayani daga birnin Yawunde.
A yayin da jam'iyya mai mulki a ƙasar Kamaru RDPC ko kuwa CPDM da turancin Ingilishi ke shirin gudanar da babban taronta nan da shekara mai zuwa, wasu 'yan adawa sun kawo korafi kan abin da suke zargin zai iya faruwa a wannan taron. Ma'ana, RDPC za ta iya sake zaɓen Paul Biya a matsayin wanda zai sake tsayawa a takarar shugabancin ƙasar. Daga cikinsu akwai Elimbi Lobe, shugaban jam'iyyar Kautal. Wannan ɗan siyasar ya yi kira ga shugaban Kamaru Paul Biya da ya yi wa Allah ya miƙa mulki kamar yadda tsohon shugaban ƙasa Ahmadu Ahidjo ya miƙa masa cikin ruwan sanyi. Kada ya sake tsayawa a takarar zaɓe a shekarar 2025, ya kuma miƙa wa ɗan renon Ingilishi mulkin Kamaru kamar yadda yake a ƙa'idance lokacin da aka rattaba hannu kan yarjejeniyar da ta kai ƙasar da zaɓen raba gardama domin zama ƙasa dunkulalliya. Ahmadu Jibo, ɗan jam'iyyar RDPC, ya mayar da martani inda ya ce.
Elimbi Lobe dai ɗaya shi ba ɗan jam'iyyan mu ba ne, kuma mun san cewa ɗan adawa ne. To shi idan ya ga yayin cewa shugaban ƙasa, shugaban mu wato kenan a zaɓen da zai halaro 2025, mu kuma a ganin mu cewa muna Afirka, Afirka muke, kuma gani cewa muke idan shugaban ƙasa yana da lafiyan shi, yana da fusahan shi, ba abin da zai hana shi tsayuwa a takarar shugaban ƙasa mai zuwa ƙasar Kamaru. Don sani haka ne mun san cewa a Afirka idan dattijo ya zama dattijo sosai, a nan ne Allah yake bashi ilhama da fusahan tafiyar da ƙasa.
Shehu Ahmadu Tijjani mai tsokaci kan siyasa ya ce Limbi Lobe ya yi garaje.
Eh, kuma shi bai da tabbacin cewa wannan taron da za a yi lallai za a kira shugaban ƙasa ne akan ya tsaya kan takara. Don abin da zai nuna ma haka shine wannan shugaban ƙasan Faransa da ya zo kwanakin baya, aka yi mai tambaya akan zai sake tsayawa takara, ya ce a tsaya lokaci yayi. In lokaci yayi, wannan shi yake da ra'ayin da zai tsaya takara koko ya koma ƙauye ya je ya huta. To ni kuma a gani na, a shashin da na yi a bincike, ba lallai ba ne ya tsaya takara. Don a su wasu raɗe-raɗin da ake cewa yana so ya sa wato misali ɗansa misali ya shiga jam'iyya ya fito a matsayin halattacin ɗan takarar wannan RDPC a wannan raɗe-raɗin da ake. To amma abu ne na mulki. Mutanen da suke kan mulkin nan, mulki abu ne da kowa a misali a matsayin a Afirka ya zama abin gado, bawa in mutum ya ɗauka baya so ya saka.
Paul Biya mai shekaru 91 ya ɗare kan karagar mulkin Kamaru a shekarar 1982 bayan da Ahmadu Ahidjo ya yi murabus, kusan shekara 41 kenan. Muhammad Bashir Ladan, Muryar Amurka, daga Yawunde a ƙasar Kamaru.
A gaida Muhammad Bashir Ladan. To yanzu kuma ga rahotonmu na musamman game da korafin wasu mazauna yankunan da ke da ma'adinan ƙarƙashin ƙasa a wasu sassan arewacin Najeriya. Ga Zainab Babaji da ƙarin bayani.
Hukumar da ke kula da ayyukan masana'antu a Najeriya ta gano cewa ayyukan masu tonon ma'adinai ba bisa ka'ida ba na haddasa asara na biliyoyin naira na kuɗin shiga da ya kamata ƙasar ta samu.
Hukumar ta bayyana cewa kamfanoni da dama, ciki har da na masu haƙan ma'adinai, suna gudanar da ayyukansu ne ba tare da biyan kuɗin haraji wa gwamnati ba, kamar yadda yake a cikin yarjejeniya. Waɗansu kamfanonin sukan shigo su fara haƙan ma'adinai ba tare da sun samu lasisi ba, sulalewa da ma'adinan da suka kwasa zuwa ƙasashen waje ba tare da sanin hukumomi ba, da dai sauran laifuka a harkar haƙan ma'adinan. Honorable Yusuf Adamu Gagdi, wanda a shekarun baya ya zame shugaban kwamitin bincike kan harkokin ma'adinai a jihar Plateau a majalisar dokokin jihar, ya bayyana wasu daga cikin barna da kamfanonin da ke haƙar ma'adinai ke yi.
Banda ma kamfanonin jihar, kamfanoni na waje kamar su China wanda suke zuwa su ɗibi ma'adanan munan jihar Plateau su je su gina sana'o'insu da kasashensu da shi. Akwai kamfanoni na cikin gida wanda su ma suna ɗiban wa'annan ma'adanai su je su sayar wa kamfanoni na waje a kuma amfana da ita. Wanda gwamnatin jihar Plateau ba ta amfana da abubuwan da ake ɗiba a jihar mu. Mun san doka, abin da ya shafi harkar ma'adanai doka ne, abu ne na hakkin federal government. Amma a gwamnatin tarayya, a dokan Najeriya akwai ababuwa da ya shafi tallafi da ya kamata a yi wa jihohin da suke da wa'annan ma'adanai, wanda kamfanonin waje da kamfanonin ciki da suke amfana da wa'annan abin ba sa biyan tallafin da ya kamata su biya wa jihohi da kuma ƙananan hukumomi. Menene yasa gwamnati za ta yi aiki don kyautatawa mutane, sai ga al'umma, ga kamfanoni masu ɗiban ma'adanai na biliyoyin nerori, amma ba sa gyara communities da suke ɗiban wannan? Inda ake harkar ma'adanai a jihar Plateau, local government sun kai 10. Za ka samu masu ɗiban ma'adanan nan ba su gina makarantu wa mutane, masu ɗiban ma'adanan nan ba su tona ruwan sha, borehole wa mutane, masu neman ma'adanan nan ba su gyara ƙananan hanyoyi wa mutane, sai dai ɓata environment na mutane ba tare da an ba su tukuici ko tare da an ba su, an kawo musu wani abu na harkar tallafi ba.
Ko al'umma na cin gajiyar albarkatun da ke tattare da ma'adinai a yankin nasu?
Da farko dai ina ga kamar akalla ba kasara ba a nan ina ga an kai irin shekara 8 zuwa 9 ana wannan abin. Kuma har ga Allah mu ba wani abin da aka zo aka mana wanda muka amfana da shi.
Aikin ma'adinai a wa'insu lokuta yana da hatsari. Ba ku taɓa fuskantar wani ko wa'insu sun kamu da wata cuta sanadiyan wannan aiki na ma'adinai ba?
Gaskiya har ga Allah tukuna bara mu ce mun sani ko ba mu sani ba, amma har ga Allah ni tun da nake ban taba je a ce yau ga wani ya kamu da wani ciwo a ta dalilin wannan abu. Sai dai wayansu su ji ciwo, wayansu kuma su rasa ransu ma ta hanyar wannan abin, da mutane da dama sun mutu a wannan aiki. Amma kin san kowa kuma hanyar cin abincin shi yakan iya sa shi halaka.
An ɗebo foreigner daga ƙasar waje suna ɗiba mana dukiya, ba ma amfanan komai, tarbiyyar mu ya rushe, ba ma da ingantaccen ilimi, babu ruwan sha, babu hanyar sadarwa, kuma babu zaman lafiya. Don wannan aiki da ake har ya sa 'yan ta'adda sun mana yawa a nan garin.
A cikin wannan shekara ta 2023 ne aka gano Najeriya na dankare da ma'adinin lithium, wanda ya sanya ƙasar ɗaya daga cikin ƙasashe da ke da arzikin lithium a duniya. Jihohin da aka gano na da lithium ɗin sun hada da Kogi, Nasarawa, Kwara, Plateau, Oyo, Ekiti da Cross River. Lithium abin da ƙasashe da dama a duniya ke nema ido a rufe ne saboda matuƙar amfaninsa wajen hada batira, gilashi, tangaran, sinadarin hada makamashi da sauransu. Honorable Yusuf Jibrin Mai Anguwa, babban mai ba gwamnan jihar Nasarawa shawara a ofishin jihar da ke Abuja, ya ce sun fara ɗaukan mataki kan waɗanda ke zuwa jihar suna haƙar ma'adinai don tabbatar da al'umman da ake haƙan ma'adinan a yankin su sun amfana, kuma gwamnati ta samu kuɗin shiga don samar da ababen more rayuwa wa al'umma.
Mai girman gwamnanmu na Nasarawa, Injiniya Abdullahi Sule. To da zuwanki ya bubbuɗe hanyoyi wanda za a samu investment zuwa Nasarawa.
Wato za a zuba jari kenan.
In za a zuba jari a Nasarawa, alhamdulillah, mu mutanen Nasarawa mun fara ga dividend of democracy because kuɗin shiga na Nasarawa ya karu. Kuma saboda yanzu a ƙasar nan yau a Najeriya, most especially a North Central, mu Nasarawa muna da large deposit of lithium. Kuma lithium yanzu a mahadinai yanzu shine ya zama number one a duniya. So mutanen Chinese ɗin nan suna amfani da mahadinai na lithium ɗin nan sosai, shi sa suna kururuwa suna zuwa Nasarawa. Yanzu akwai kamfanoni wajen guda biyu ko uku sun zo sun zuba jarin su, sun samu sai za su buɗe factory wani aka hanka lithium za su wanke kafin a tura Turai. Problem ɗinmu a Nasarawa shine muna da illegal miners.
Wato wayanda suke haƙa ba bisa ka'ida ba kenan.
Ma da damuwanmu a Nasarawa kenan. Zuwan gwamnanmu Injiniya Abdullahi Sule shi ne ya taki musamman, every time yana Abuja sai ya tafi Ministry of Mines and Power. So albishirinki, zuwanmu na ƙarshe da shi zuwa Ministry of Mines and Power, muka samu permanent secretary. A cikin part of the meeting muka yi, ita PS din ta ce za a yi setting task force comprising the all mineral producing states and North Central.
Wato idan ka ce task force, wato za a sa wani kwamiti kenan da za su dinga duba harkokin ma'adinai.
Eh, za a sa kwamiti a wannan kwamiti. Yes, wannan kwamiti na security ne. Wanda za a dinga visiting mining site a tabbata kana da takaddu kafin kana hanka ma'adinai a jihar Nasarawa. Kuma na biyu, shi abin sha'awa shine a matakin His Excellency Engineer Abdullahi Sule ya ɗauka shine one, yana so collaborative tare da Minister of Mines and Power. So da kafin su ba mutum license a Abuja, duk ma'adinan yana Nasarawa ne. Su masu neman a tura musu takaddun su je wajen community din a tabbata akwai abin nan, su kuma community sun sani cewa wa'annan sun zo su yi magana da su cewa lalle suna so a ba su site su na mining site. Nasarawa State Government ba za ta processing iya gwargwadonta da stamping da komi, ta tura musu a mining ministry a Abuja. To kaga a nan za a samu collaboration cewa duk masu bin bayan fegi, Nasarawa State in ba ta sani ba za a kama su.